Ni da yayana, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Baba, wai me aka yi mata take wannan kuka? Amina ke tambayar Baba Ladi. Baba Ladi na ƙoƙarin kaɗa tabarma ta ce, "Oho mata, ai ta saba laifi, idan an yi mata faɗa ta zo tana kuka." Ni fa Baba ba haka ba ne. Ba za a tsaya a ji ta bakina ba, sai kawai a yi ta yi min faɗa. Sayyada ke wannan maganar lokacin da take dafe da ƙirjinta da hannunta. Baba Ladi ta ce, "Ai sai ki faɗi dalili, ba za ki zauna kina kuka ba." Ta ce, "Baba, nan ɗina ne yake min ciwo." Nononta da ya murɗe take nuna mata. Baba Ladi ta aje tabarmar ta ƙarasa inda take kwance ta ce, "Tashi zaune ki nuna min." Sayyada ta miƙe da ƙyar tana nuna mata breast ɗin nata, wanda ya fi ciwo ta ce, "Yaya Sadam ne ya murɗe min." Baba Ladi ta buga salati tana tafa hannu ta ce, "Kika ce Sadam ya murɗe miki nono? Kan wane dalili? Ai wannan mugunta ce, kowa ya sani. Idan mace ta fara ƙirgar dangi suna yi mata zafi, idan ba so yake ya kashe ki ba, kan wane dalili ma zai taɓa miki jiki bayan an ce ya aure ki yaƙi?" Baba Ladi ta shiga surfa bala'i, inda ta nufi ƙofar ɗakinta, inda mayafinta yake rataye a ƙofa. Ta nannaɗe shi, ta ɗora a ka. Sai ka ce wacce ta yi gammo, wai ita nan yafa mayafi ta yi, sai ta nufi hanyar fita. Tana ɗingisa ƙafa. Wannan ai kafirci ne. Wato ya je ya yi mu'amala da Turawa 'yan bana bakwai sun buɗe masa ido da iskanci, shi ne ya zo zai dinga latsa yaran mutane? To kuwa zai ci ubansa. Bayan fitarta, Amina ta kalli Sayyada da ke goge hawaye ta ce, "Wallahi Sayyada, ƙarya kike yi ki ce Yaya Sadam ya taɓa miki nono. Wallahi ki ji tsoron Allah. Me ya abin da zai burge shi a jikinki? Mutum da yake mu'amala da 'yan gayu, ya je ƙasar waje ya yi karatu, ya yi cuɗanya da Turawa masu kyau da ilimi. Shi ne har za ki ce ya taɓa miki nono? Ni dai ban yarda ba." To kada Allah ya sa ki yarda mana. Dama ai ba so nake ki yarda ba. Aikin banza kawai. Kamar yadda yake ɗan uwanki, ni ma haka yake ɗan uwana. Har da za ki wani tare masa. Ai da ke ya taɓawa ba za ki ji daɗi ba ke. Ke ko kishi na ma ba kya yi? Wallahi na san irin zaman da zan yi da ke. Amina ta ce, "Ai halinki na sani na sharri da shirya magana. Sai ki yi ta rantsewa kan abin da ba a yi ba. Wallahi Sayyada ki yi hankali ki daina abin da kike yi." Sayyada haushi ya sanya ta soma zagin Amina. Kafin ki ce kwabo, sun kaure da faɗa har da kokawa. Sayyada ta yi wa Amina lilis ta zane da ta ce, "Idan kin je ki ce ya zo ya rama miki, shi wanda kike tarewa faɗan." Amina na kuka ta nufi ƙofarsu. Ita kuwa Sayyada sai ta kama hanya ta fice daga cikin ƙofar. Gaba ɗaya gidajen amare ta fara bi, tana musu wanke-wanke da shara. Ta yi alƙawarin ba za ta dawo gidan ba sai dare, sai ta tabbatar ya bar garin sannan za ta dawo. Baba Ladidi ta nufi ƙofar su Kawu Tanko, saboda ta yi yaƙinin yana can. Ai kuwa samunsa ta yi zaune kusa da Baba Iyatu da Marka suna hira. Ga ƙwaryar fura a gabansa yana sha. Tana shiga ta sauke mayafin da ke saman kanta. Ta rataye kan igiya ta ce, "Kai ja'iri, gurinka na zo. Yanzu zan tona maka asiri. Ehe, wato dama abin da ka je ka karanto kenan, iskanci?" Sadam ya aje ludayin da ke hannunsa ya haɗa fuskarsa sosai. Ya san harziƙi irin na Baba Ladidi, shi ya sa ya ci mur yana kallonta. Ita kuma ta kalli Marka tana numfashi ta ce, "Yanzu Marka, daidai kenan abin da Sadam ya yi iye? Haka kawai saboda son zuciya, yarinya na ƙirgar dangi ya kama mata nono ya murɗe? Wannan ai iskanci ne da Yahudanci. Yarinya kamar Sayyada, me ta sani?" Marka da Iya suka sanya salati suna tafa hannu. Sai suka mayar da hankalinsu kansa, da yake mutum ne mai matuƙar ƙwarjini da iya waskewa. Ko alama ba su fuskanci razana tare da shi ba, sai ma wani ƙwarjini da ya yi musu, wanda suke ganin kamar ba zai iya Sai suke ganin kamar ba zai iya aikata wannan ɗanyen aikin ba. Baba Marka ta ce, "Haba Ladi, wai kin manta halin Sayyada ne? Gaskiya ban ji daɗin jin wannan maganar ba. Haba jama'a, ai a faɗi abin da zai faru, amma wannan dai ƙarya ce. Har guda nawa Sayyadar take? Haba jama'a." Baba Iya ta ce, "To ni ma dai abin da na gani kenan. Sadam ba zai yi wannan al'amarin ba." Ya ce, "Baba Marka, ku ƙyale su, don Allah. Ni na san saboda me yasa ta faɗi haka. Saboda ɗazu ta tusa ni a gaba wai dole sai na auri Sayyadar. Na ce ba na so a kai kasuwa. Shi ne suka ɓullo da wannan zancen. To ni me zan yi da wannan mahaukaciyar yarinyar ƙazamiya?" Baba Ladi ta maka masa daƙuwa tana faɗin, "Ubanka, ni ce nake maka ƙarya ko? Waɗannan kafiran idanun naka menene ba za ka iya ba? Ai ni na yarda da abin da Sayyada ta faɗa. Su dai da ka yi musu ƙwarjini sai su ƙarata. Maganar auren Sayyada kuma ni na yanke hukunci." Murmushi ya yi kawai ya sadda kai ƙasa, yana mai ci gaba da kurɓar furarsa. Baba Marka ta kalle shi a nutse ta ce, "Haba Sadam, ashe kana so ka ba mu kunya kenan?" Ya kalle ta a nutse ya ce, "Wace iriyar kunya kuma?" Ta ce, "Na ji kana maganar kai ba za ka auri Sayyada ba. Kar ka manta da cewar kai ne ka yi wa mahaifiyarta alƙawari za ka aure ta kafin rasuwarta. Ka yi ƙoƙari ka cika wannan alƙawarin." Ya ce, "Baba, lokacin da na yi alƙawarin zan auri yarinyar, Baba Indo na cikin halin ciwo. Lokacin ina son ta ji sauƙi ta dawo cikinmu mu ci gaba da rayuwa. Kuma a lokacin da ƙuruciya a tare da ni. Amma ni har ga Allah ba wai na amince ba ne zan auri yarinyar. Ina mai ba ku haƙuri. Kuma ina mata fatan kan Allah ya ba ta miji na gari, wanda ya fi ni natsuwa da komai da komai." Baba Ladidi ta saka kuka tana faɗin, "Wallahi kai ba ɗan halak ba ne, Sadam. Yanzu meye laifin Sayyada, Yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa. Yarinyar ma ta fi ƙarfinka, matar manyan mutane ce. Amma saboda muna so mu cika alƙawari muna ta bin ka kana yi mana wulaƙanci. Kar Allah ya sa ka aure ta ɗin." Ta ɗauki mayafinta da ke rataye a kan igiya ta nufi hanyar fita. Tana share hawaye. Amina ce ta shigo tana kuka. Baba Marka ta ce, "Ke kuma meye kike kuka?" Bata ce komai ba ta shige ɗaki tana share hawaye. Duk sanda za su yi faɗa da Sayyada ita take cin galaba a kanta. Ta rasa menene dalili. Baba Marka ta dinga rarrashinsa kan ya daure ya auri Sayyada kamar yadda ya yi alƙawari a can baya. Domin ya kwantar mata da hankali ya ce zai yi tunani kan lamarin. Sayyada tun da ta fita daga gidan bata dawo ba sai gab da magariba. Ta zo shigowa suka yi kicibis da shi, ya fito ɗaure da alwala, da nufin zuwa masallaci. Ya kalle ta ta kalle shi, babu tsoro a tare da ita. Ta zabga masa tsaki tare da faɗin, "Ɗan iska kawai." Sadam ya bi ta da wani irin kallo na mamaki. Yanzu shi Sayyada ta kira da ɗan iska? Zuciyarsa ta ce masa, ka taɓa mata nono, dole ta kira ka da wannan sunan. Tabbas, haka ne. Ɗayan sashen na zuciyarsa ya faɗa masa haka. Girgiza kansa kurum yayi gaba, yana tunani kan lamarin. Sam bai taɓa jikin yarinyar da wata manufa ba, kawai sai don hukunci. Yanda ya fahimta, yarinyar da kakanta sun yi masa wata fassara ta daban. Tabbas zai nuna wa yarinyar shi ɗin ɗan iska ne, kamar yadda ta kira shi, zai dinga murɗe nonon da take taƙama da shi. Da ƙyar Baba Ladidi ta tursasa ta ta yi sallar magariba. Sannan ta ɗauki kayan tallanta ta fita can bakin wata ƙatuwar bishiyar darbejiya. Ta nufa ta aje farantin gyaɗar ta marau. Baba Ladi ce take soyawa duk daren duniya. Sayyada na ɗauka ta fita da shi. Cikin ikon Allah sai ki ga an yi ciniki. Sana'a ko yaya take daɗi gare ta, in ji Baba Ladi. Tare da Kawu Tanko suka fito daga masallacin, suna tafe suna hirar yaushe gamo. Kawu Tanko na tambayar ɗan uwansa Sadam ya ce, ya yi tafiya zuwa Abuja, wata 3 zai yi ya dawo, insha Allah. Sai da suka zo dab da bishiyar da Sayyada take, Ya hango ta, matasan maza 'yan bana bakwai sun kewaye ta, sai wasan banza suke, ɗaya har yana cire mata ɗankwali. Gabansa ya faɗi sosai, sai ya ja ya tsaya yana kallon Kawu. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Kawu, waccan yarinyar ba Sayyada ba ce?" Kawu Tanko ya kalli inda yake nuna masa, ya hango Sayyada tsakiyar maza. Ya ce, "Ita ce, ai nan ne gurin da take zama siyar da gyaɗa. Baba ke kasa mata talla da daddare." Sadam ya ji kamar ya gaura masa mari. Wannan ai cin amana ne. Yarinya marainiya suka zuba ido suna gani ta ɗauki hanyar lalacewa. Ya ce, "Haba kawu, haba, duba fa ka gani kawu. Kuna raye wannan al'amari yake faruwa? Kar fa ka manta da cewar yarinyar nan amana ce a gurinmu. Baba Indo ba ta cancanci wannan abu ba." Kawu Tanko jikinsa ya yi sanyi ƙallau ya ce, "Sadam, wallahi tallahi na yi dukkanin iya bakin ƙoƙarina kan hana faruwar wannan al'amari. Baba ta ƙi fahimta. Akwai ranar da na zubar da gyaɗar a cikin kwata. A ranar Baba sai da ta kusa tsine min, kuma ta fi sati ba ta amsa gaisuwata. Wallahi shi ya sa nake jin tsoron shiga lamarin, saboda gudun bakin uwa. Amma dukkaninmu mun yi iya bakin ƙoƙarinmu kan al'amarin." Girgiza kai kurum ya yi, ya nufi bakin bishiyar ba tare da ya ce komai ba. Kawu Tanko ya bi shi da kallo, ya riga ya san halin Sadam, da baƙar zuciya, da gudun magana. Da zai ɗauki shawara sai ya ce kawai ya amince a ɗaura musu aure, shi ne zai kawo ƙarshen matsalar. Matasan samarin na ganinsa ya doso gurin sai suka watse, kowa ya yi nasa guri. Ita kuma tana faɗin, "Kai Talle mai abin dariya, karɓi canjinka wallahi ko kuma in haɗa da shi cikin lissafina." Talle ya ce, "Ki je na bar miki budurwata, ai kin fi ƙarfin komai a gurina." Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya tana gyara ɗaurin ɗankwalinta ta ce, "Talle kenan, waye ya faɗa maka ni zan auri ɗan ƙauye? Mijina ɗan birni ne, kyakkyawa, soja mai aji." Kafin ta ƙarasa ta gan shi a tsaye a kanta. Miƙewa ta yi da sauri tana mutsuka ido, ta fara zumbura baki. Jerar ɗankwalinta ta kamo ta sa a baki tana taunawa, tamkar wata shashasha. Nan kuwa tsabar iskanci ne ya yi mata yawa. Sadam ya kalli Talle da ke tsaye, domin shi ya ƙi tafiya. Yana sanye da wani yadi fari, ya yi masifar dauɗa, duk ya yi jirwaye, musamman hammatarsa da bakin aljihunsa, sai wata shegiyar hula da ya kwafa a kansa, sai ka ce kwano, sai wani tabarau wanda ya yi masa yawa. Shi nan bai yarda ba, ya yi gayu. Sadam mutum ne mai ƙyanƙyami sosai, shi ya sa kallo guda ya yi wa Talle da ya ga bakinsa daje-daje, ya yi saurin kau da kansa, yana yamutsa fuska. Ya ce, "Kai wuce ka ba wa mutane guri dalla." Talle ya hau yaƙe yana sosa ƙeya ya ce, "Ya asalin na wuce, muna hira da masoyiyata." Sadam ya ji wani bala'in takaici ya kama shi, jin abin da Talle ke faɗa. Ba wai yana kishi ba ne, kawai tsabar ƙauyancin da suke yi shi ne yake ba shi haushi. Bai iya ce masa komai ba, ya kalle ta tana tsaye, sai taunar gefen ɗankwalinta take ya ce, "Ɗauki kayan tallanki ki wuce gida." Shiru ta yi tana kallonsa, tare da zumburo baki. Kwata-kwata baya son dukanta, shi ya sa ma kafin ya isa gurin ya saisaita tunaninsa. Domin a yanda zuciyarsa ke masa zafi da yarinyar, yana gani zai iya yi mata mugun rauni saboda duka. Shi ya sa ya taushi zuciyarsa a kanta. Bayan haka kuma yana jin tausayinta saboda maraicinta gaba da baya. Talle wani ya yi ƙas da hannu irin na gayun nan na ƙauye. Ya yi wani juyi da ƙafafunsa da suke sanye da wani tafkeken kambus ya ce, "Baby, sai gobe za mu haɗe. Na ga wannan gayen shi ma kamar yana son ki. To kar ki damu da komai baby, tunda ni kike so, ni ma ina son ki." Talle ya faɗi wannan maganar ne domin ya musguna wa Sadam, saboda a tunaninsa son Sayyadar yake yi.
Sadam kam kallo ya bi shi da shi. Cike da tsabar takaici ya ma rasa bakin magana. Ya dawo da kansa kanta. Ɗauki kayan tallan mu je gida. To ai gyaɗar bata ƙare wani bahagon mari ya kai mata. Allah ya sa bai same ta ba. Dan da ta sake marin nan ya same ta, to sai ta yi jini da majina. Da sauri ta ɗauki farantin gyaɗar ta kama hanya tana waiwayensa. Ya biyo bayanta cikin yanayin tafiyarsu ta sojoji. Allah ya isa ban yafe ba. Mungu azzalumi ɗan iska. Ire-iren surutun da take yi kenan. Tana waiwayen Sadam ɗin. Sadam na gani tana motsa bakinta, amma baya jin abin da take cewa, saboda ƙasa-ƙasa take maganar. Tana shiga ƙofar ta sa kuka. A guje ta shiga cikin tana faɗin, Allah ya isa, Baba Ladidi, kin ga ya Sadam ya koro ni, ya hana ni na siyar miki da gyaɗarki, kuma sai ciniki ake yi, ya kori mutanen. Baba Ladidi da ke kishingiɗe kan tabarma, ta miƙe zaune tana gyara ɗaurin ɗankwalinta, tana ƙoƙarin magana ya shigo gidan. Kai tsaye inda suke zaune ya nufa, ba tare da ya zauna ba ya ce, Baba, ashe dama talla kike ɗora wa Sayyada? Yanzu don Allah me kika nema kika rasa da zaki dinga ɗora mata tallan gyaɗa? Da daddare tana shiga tsakiyar maza. Ke kin san Sayyada ba natsuwa ce da ita ba. Kike ɗora mata talla. Ta ce haka kawai sai na zauna, ƙuda ya bi bakina, ba zan nemi na kaina ba kenan. Me ya laifi don na ɗora mata talla? Ai ko babu komai, kuɗin cinikin yana toshe mana wata kafar. Saboda haka, ɗaukar talla yanzu Sayyada ta fara. Idan ka ga ta daina, to tana ɗakin mijinta. Ya ce a haka kike cewa in aure ta kenan? Ta ce ƙwarai kuwa. Wai me kuke nufi ne? Duk wanda zai ga Sayyada na zama gindin bishiya tana sai da gyaɗa, sai ya fassara ta da wata manufar. Ni na san halin Sayyada ba za ta aikata abin da kuke nufi ba. Ku ƙyale mu kawai mu nemi na kanmu. Cike da tsabar takaici ya ce, babu rashin ci, babu rashin sha, babu rashin gurin kwanciya. Kike wata maganar. A gaskiya to, kan wannan al'amarin muna iya ɓatawa da ke, domin wannan ba tarbiyya ba ce. Da daddare kawai ki kasa mata talla ta shiga cikin maza, ke kina kwance a gida ba fata nake ba. Idan wata matsalar ta faru, me za ki ce mana? Saboda haka ko me za ki yi, daga yau Sayyada ta daina ɗaukar talla. Baba ta ce, Sayyada ba za ta daina ɗaukar min talla ba, sai dai idan aure na yi mata. Wai ina ruwanku ne? Kai kake wata magana. Idan ka ji haushi, yau ka turo sadakin aurenta, sai a ɗaura muku aure. Ka ɗauke kayarka, amma matuƙar muna tare da ita, ba za ta daina talla ba. Ya ce, ai ni na gama magana, ba zan aure ta ba, kuma talla sai ta bari. Domin yanzu idan na fita daga wannan ƙofar, zan nufi gurin sarkin ƙofa, in shigar da ƙorafi a kanki. Ai sai Baba ta sa kuka tana faɗin, ni za ka kai ƙara gurin sarkin ƙofa saboda baka da mutunci? Ya ce, to ke ce ai kin ƙi ki zauna ki fahimci mutane, kawai kina bin son zuciyarki ne. Ta ce, to na ji, zauna sai mu fahimci juna. Ya sami gefenta ya zauna. Ta ce, maganar dai ta ƙare. Idan kana so Sayyada ta daina talla, to ka yarda a ɗaura muku aure kafin ka koma. Amma kar ka sake ka kai maganar gurin sarkin ƙofa. To ka ji. Ya ce shi kenan, zan yi tunani kan maganarki. Amma don Allah, ko bayan na tafi, kar ki ƙara ɗora mata talla. Ta ce haba, ai magana ta ƙare, bari na kawo maka abinci. Ya ce bari dai na je can ƙofar Kawu Tanko, na ci a can. To babu laifi, ai duk ɗaya ne. Yana fita Sayyada ta ce, Baba, yanzu da gaske kike kin daina soya gyaɗa, kuma na daina ɗaukar talla? Kin ga fa yau 120 na yi, sannan Talle ya bar min canjin 30 ɗinsa. Kin ga 150 kenan. Baba ta karɓi kuɗin tana lissafawa. Ta ce rabu da shi zai tafi, ai sai mu ci gaba da abunmu. A kan wane dalili za su hana ni neman kuɗi? Sayyada ta ce, ni ma dai abin da na gani kenan.
Miƙewa ta yi, ta je ta zubo abinci ta zauna. To masu sauraro, bari mu dakata.